Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Musin kashi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Sungumar ta yi ya nufi toilet, sai jin ta yi a cikin kwamin wanka kafin ta buɗe idonta. Ganin shi ne yasa ta lumshe idonta saboda baccin bai sake ta ba har yanzu. Shi ya yi mata wankan yana wanke ta tasa sabulu, shi ma ya yi sannan ta sha domin kwa ta sha jagula kafin ya naɗo ta a tawul, shi ma ya ɗaura wani kafin suka fito. Haka ita ta zuba mai shagwaɓa har ya kammala shirya su cikin doguwar rigar leshin ya saka mata, ya gyara mata kanta. Bayan ya shafa mata mai da turare, shi ma ya dukubta ya saka mai kyau da sheƙi. Ya taje sumar kanshi. Ganin ya fita daga ɗakin ya sa ta ɗan fara gyara gadon kafin ya dawo, haka ya ta gyara tas ya yi gwanin sha'awa. Bayan ya shigo ya kama hannunta suka fito falon, sai a sanan ta ƙare ma falon kallo sosai ya burge ta, komai kalar purple ne, sai baƙar falsuma manne da bango, center table a saman kafet shi da saboda tsabar taushin shi kana ɗora ƙafarka zaka ji ta nutse ciki. Wurin da ni table suka nufa, shi ya janyo mata kujera ya zauna da ita kafin shi ma ya zauna. Ganin ya yi shiru yana kallon ta yasa ta yi saurin fara zuba musu kayan break ɗin. Sosai yake kallon zanen jallallen da aka yi mata, ya yi mata kyau. Pictures ya fara ɗaukar ta har ta kammala zubawa. Cikin natsuwa yake bata a baki sai da ya tabbatar ta ƙoshi kafin ya ƙyale ta shi ma ya fara ci. Cikin so da ƙauna ya kamo hannunta suka zauna saman kujerun falon. Rungume ta yana manna mata kiss a kuncinta. Cikin jikin shi ta ƙara lafiya. Cikin jin daɗi ta ce, "Ya soja, yaushe za ka sa ni a sukul?" Sai da ya ɗan yi jim kamar ba zai yi magana ba. Kafin ya tallafo fuskarta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Dear, ki yi haƙuri, za ki yi karatu, amma sai dai ta online. Saboda ba zan iya bari kina shiga cikin ƙattun maza ba suna kalle manki, ba zan iya ba. Kuma ki shirya, cikin week ɗin nan za mu wuce Daura." Ƙwalƙwal ta yi da idonta kamar za ta yi kuka, shiru ta bata ƙara cewa komai ba. Miƙiya yana ce mata, "Bara na je na gaishe su, zan dawo yanzu." Ya fita daga faɗin da kallo ta bishi, tabbas tana son ya Musin amma tana son ta yi karatu. Tun da ya fito faɗin mama ya fara shiga, bayan sun gaisa ya nufi gidan Uncle Yusuf. A falo ya tadda suka ji da Safina, sai Sadiq da Ismail suna breakfast. Bayan ya amsa gaisuwarsu ne yake tambayar su Uncle yana ina. A'a, ya fita zuwa gidan gona yanzu, cewar Sadiq. Da ɗakin Anta Hajara ya wuce. Waya ya riske ta tana yi, a nan saman doguwar kujera ya zauna yana karanta saƙonnin da suke shigowa ta WhatsApp ɗin shi. Mafi yawancin chat ɗin na abokan shi ne, yadda suke yi mai tsiyar ƙwaila ya ɓoye shi. Ta ɓoye shi sosai. Musin ya yi dariya don sai yanzu ya tuna da sunan da yake kiranta da shi. Ai yanzu ta tashi daga ƙwaila ta koma full full option saboda yadda ta rikita mai tunani. Bayan ta aje wayar ta kalle shi yadda yake ta faman doka murmushi, cikin ta ce, "Sosan an ji daɗin aure har an fara murjiya," kamar ba shi ne yake mararrace murya ba. Da sauri ya ce, "Anti, na kwana?" Yana sosa ƙiya alamun kunya yake ji. Amsa ta yi da lafiya lauya, jikin nata da sauƙi, ai ta warke ma. Ni za ka faɗa ma ta warke? To wallahi zan ɗauko ta in har ba za ka sarara a yarinya ba. Kai wannan jaraba taka baka ji daɗin ta ba. Baka ganin yarinya ce karama, dole sai kana dauriya kada ta gajiya da kai. Shi dai Musin duk faɗan da take yana sauraron ta ne kawai, amma a zuciyar shi ya sha alwashin sai ya koya mata jaraba irin tashi. Yanzu ma ya ƙyale ta ne ta ƙarasa warwarewa kafin ta fara amsar wuta. Ba batun wani ɗaga ƙafa, shi ko tausayin shi ba sa ji, kusan shekara 32 yana haƙuri amma sai yanzu a hana shi jin daɗi. Kai ina, ba zai yiwu ba. Haka ta yi ta faman faɗanta akan ya kiyaye. Shi dai kawai da to yake amsawa kafin ya yi mata sallama ya nufi faɗin Hajiya Kaka. A nan falon ya tadda ita da su Jabir da Faruk wanda su ma shigowarsu kenan. Hannu ya miƙa musu suka gaisa kafin ya ce, "Matar, ina kwana?" "Yau da ban kwana ba ka ganni, ka ji min yaro da wani iya shege. Na san wannan gaisuwar ba ta gaskiya ba ce." Sai da ya sauko ƙasa kusa da ƙafafunta kafin ya riƙo hannuwanta ya ce, "Allah ya ja da ran Hajjaju, tsohuwa mai ran ƙarfe." Haka ya ta kwarara mata kirari kafin ta yi murmushi tana jin son jikan nata na ƙara shiga ranta. To na ji, ni ɗaga min ƙafa kada ka karya ni. Wannan murɗaɗɗen jikin naka ai dole yarinyar nan take jinya. Ƙila ma ka sumar da ita ya fi sau 30. Wallahi na baka nan da sati ɗaya, idan har na ga yarinyar nan tana ramewa to sai na raba auren nan. Don ba zai yiwu a saka ma ido ido ba kai ta zuƙe ta kai kana ɗirka ƙiba. Gilashinta ta cire tana kumfar baki ta ɗora da su masu Jabiru, dan an ce matan nasu ciki ne da su da sai sun gane kuransu. Ayi yara babu haƙuri, kai mu mutanen da ba haka muke ba. Sosai sai ta ba su Jabir dariya, kai kaka akwai ɓaro zance. Yo banda abinta ai ba dan su ta yi.
Ba dan su yi ta kallon su ba aka ba su auren su ko? Ji suka yi tana cewa, "Yoni na aka ce mun sai an yi ma Siyama ɗinki. Na ce shikenan ya gama rarrake ta, sai ka ce wanda ya kwana yana abu ɗaya. Ni wallahi idan ka takura mata to zan sa a ɗauko ta nan na ga yadda zaka biyo ta har nan ɗin." To ai tun da nan ne kaka da sauƙi wallahi, idan kuka ɗauke ta ma ko biyo ta zan yi. Ko a gaban ki ta kwanta to ni ma bayan ta zan zo na kwanciya ta, tunda ni kaɗai kuka tsana. Yana turo baki alamun ya ji haushi. Dariya su faru suka sha don Jabir har da hawaye ya rinƙa yi. Don haka ake wannan drama, in har aka haɗu ga kaka ga Muhsin to sun dinga ƙara kara faɗa kenan har sai ya tafi. Kuma idan baya nan ta dinga faman kiran shi a waya yaushe zai zo. Kai kaka sai a sulo. Da haka suka fita daga faɗin suna kwasar dariyar wannan drama ta su kaka da Muhsin. Bayan kwana 2 haka dai rayuwar waɗannan family ta kasance cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kowanne gida suna tare da iyalinsu. A ɓangaren Muhsin kuwa dauriya kawai yake don ganin Siyama ta samu sauƙi. Ita kuwa ganin har zuwa wannan lokacin bai ƙara neman ta bai sa ta ciki jikinta da shi. Komai tare suke haka za su zauna a falo tana saman jikinsu za su yi ta hira. Hirar su gwanin sha'awa. Yana sanar da ita tun da ya fara ganin ta a Sudan za a kai ta school, to tun daga wannan rana Allah ya jarabce shi da ƙaunarta. Lokuta da yawa idan ta ga ya duke ta to ganin ta kula wasu ne sai kishi ya kama shi. Murmushi ta tana shafa sumar kanshi da take matuƙar ɗaukar hankalinta. Murya cike da shagwaɓa ta ce, "Uhum. To amma me na yi maka ranar da ka ɗauko ni daga school ka yi man duka mai yawa har sai da na yi targaɗe a yatsana?" Murmushi ya yi, hannun shi yana saman faffaɗan shafaffen cikinta yana jin ɗumin jikinta. Sosai ta bashi dariya don shi kanshi ba zai iya manta wannan rana ba, saboda bayan ya gama dukanta haka ya shige faɗin shi yayi ta kuka kamar ƙaramin yaro. Sosai ya dube ta ganin yadda ta tsare shi da ido tana jiran amsar da zai bata. Sai da ya manna mata kiss a ɗan madaidaicin bakinta kafin ya fara cewa, "A ranar idan baki manta ba kin tsaya da wani ɗan class ɗinku, ni kuma daidai lokacin na shigo harabar makarantar a mota ta hango ku tsaye yasa na kasa fitowa. Ina kallon ku kuna ta dariya, wannan abin shi ya ɗaga min hankali, shi yasa da kika shigo motar ban yi miki magana ba har muka ƙaraso gida. A sannan nazari nake yi wani hukunci ne zan yi miki. Bayan na tambayi ƙawarki ta tabbatar min da cewar friend ɗinki ne na ƙud da ƙud. To shine a ranar na yi miki wannan dukan tare da canza miki school, amma fa ni ma a ranar nan na sha kuka saboda ban ji daɗin dukan da na yi miki ba." Zumburo bakinta ta ƙara yi tana goge fuskar ta saman ƙirjin shi. Da sauri ya ƙarasa riƙe ta gam yana karkarwa jin yadda mood ɗin shi ya fara canzawa. Daidai saitin kunnen ta ya raɗa mata, "Yau ki shirya. Zan amsa haƙƙina kuma sai na fanshi na kwana ukun da aka hana ni." Ai Siyama tana jin haka zumbur ta yi saurin tashi daga saman jikin shi tana jan numfashi. Tsoro ne fal cike cikin ranta amma ba ta da yadda za ta yi tunda shi haka Allah ya halicce shi baya gajiya. Kallon ta ya ganin yadda duk wannan maganar duk ta yi wani tsuru-tsuru daga yin magana. "Cool down dear, wannan karin ba za ki ji zafi ba, da kin saba shi kenan fa." Yana ƙara mayar da ita cikin jikin shi. Sun daɗe haka suna fira kafin ya fita zuwa gidan daɗin shi. Ita kuma ta ƙara gyara wasu kayan a cikin falon tare da yin goge-goge saboda yadda Anta Hajara ta yi mata wonin akan tsafta. Bayan fitar shi ba jimawa Hindatu ta shigo faɗin nata, kasancewar yammaci ne wajen 5 da 'yan mintuna. Bayan ta ji an yi knocking ta je ta buɗe, ganin Anti Hindatu ya sa ta yi tsalle ta ɗane ta. Ta ji haushin yau kwana 2 babu wanda ya ƙara zuwa inda take. Haka ta ɗaya ta tana faman murnar ganin ta. Bedroom suka nufa, a nan saman bed ɗin suka zauna. Wardrobe ɗinta Anti Hindatu ta buɗe side ɗin da suka ajiye wata leda ta ɗauko ta dawo bakin gado. Magunguna ne a cikin masu kyau da inganci, haka ta yi ta nuna mata yadda za ta rinƙa amfani da su. A ƙarshe dai kafin ta bar gidan sai da ta haɗa mata wasu ta yi ta bata tana kwankwaɗa kafin ta ƙyale ta. Kiran sallar magariba ya sa Hindatu ta wuce gidanta, ita kuma ta yi alwala ta kabbara sallah. Muhsin tun da ya fita shine bai dawo sai bayan sallar isha'i. Tun da ya shigo falon yake jin wani ƙayataccen ƙanshi yana ratsa hudar hancin shi. Cike da jin daɗi ya lumshe idon shi yana hango a bar ƙaunar shi. Ya san Siyama shi kawai akwai tsafta da kwalliya. Da bedroom ɗin shi ya fara wuce sai da yi wanka ya kintsa jikin shi kafin ya fito. A falo ya tada ita tana jera abincin dinner saman dining table. Doguwar rigar atamfa ce a jikinta, ɗinkin ya zauna das a jikinta kasancewar ta 'yan lokuta kuma bata da tsawo mai sosai. Hakan ya sa rigar ta zauna a jikinta ta yi cif gwanin sha'awa. Ji ta yi an rungumo ta ta baya, ta san shi ne saboda yadda ta ji ya sauke ajiyar zuciya yana ƙara aje kanshi bisa bayanta. Cikin sanyin murya ta ce, Ka zauna ka ci abinci. Sai da ya juyo da ita gaban shi suna fuskantar juna kafin ya bata wani lafiyayyen kiss a tsakanin wuyanta, yana shinshinar ƙanshin humran da ta shafa irin ta 'yan Sudan. Sai da ya duba saitin kunnen ta ya hura mata iskar bakin shi a ciki. Da sauri ta ƙarasa rungume shi tana juya kanta. Ni yunwar ki nake ji ba ta abinci ba. Please yau kada ki hana ni, kin ji diyar albarka. Da sauri ta ɗora bakinta saman nashi, aiko carbe saɓe shi kamar daman jira yake. Cikin karkarwa ya lalubo harshenta yana tsotsar shi. Sosai yake jin daɗin ɗanɗanon yawun bakinta. Sun ɗau kusan minti 4 a haka kafin ta fara ƙoƙarin janye jikinta. Jin yana shirin cinye mata baki. Janyo ta ya ƙara yi yana wani lumshe idon shi. Da sauri ta janyo kujera suka zauna tana saman cinyar shi. Ta zuba musu jollof ɗin shinkafa ne wanda ya ji nama da kabeji, sai ƙanshin tarugu ke tashi. Shi ya rinƙa bata abinci a baki sai da ta ƙoshi yana sakar mata murmushi, murmushin shi mai tsada. Sai da ta yi gyatsa alamun ta ƙoshi kafin ya ƙyale ta. Lemun abarba ya tsiyaya mata ya bata ta sha, wannan wanda duka mama ce ta aiko su. Shi ma ya ɗan ci kaɗan kafin ya kira Sadiq akan ya kawo mai saƙon. Jim kaɗan Sadiq ya shigo da laida a hannun shi. Ganin su rungume da juna ya sa Sadiq ya ji kunya. Duk ta kama shi a daddafe ya ajiye ledar yana ƙara gaishe su kafin ya fita. Ita ma Siyama ji tana jin kunya. Haka Sadiq ya fita yana jinjina rashin kunyar yayan nasu. Dan bai manta ba wata rana da yana yi ma Siyama faɗa haka ya rinƙa ci mata ƙwaila ƙazama. Amma kaga yanzu ya zage yana ƙwamishi yarinya kamar ba shi ba. To masha Allah jama'a, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba. Kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.